Muna nanatawa ne, kowa ya sani, ya san matsayinmu. Inna dina, addini, inda Allahi, ba inda nasi ba. A wajen Allah ake magana. Wanda za a je a shiga aljanna a wajen Allah, al-islamu shine addinin musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dina, wanda kuma duk ya rungumi wani addinin musulunci, wani musulunci ba musulunci ba, Allah ya ce ko ɗan waye, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba. Kuma wa huwa fil akhirati min al khasirin, ranar tashin kiyama sai ya tashi a matsayin mai hasara, kuma hasara irin ta lahira wanda ba a kwashe ta in an yi ta. ‘Yan uwa musulmi, muna isar muku da gaisuwa da kuma addu'a ta alkhairi daga bakin Sheikh Muhammadu Usman Ɗan Gungu. Ya yi iya ƙoƙari ya taho wannan wa'azi gaskiya, to kuma ya tafi Kefi, wannan Kefi take ko? Nan kusa da Abuja ɗin nan. Ina ne garin gwamnansu? Lafiya, Nasarawa State. Ya je ya dawo kuma ya gaji. Mun yi magana baki da baki da shi. Ya yi niyya ya zo hakikatan hakikatan, wala wannan tafiya ta sa ya gaji. Kuma bai samu zuwa ba, ya ce ai addu'a da a fatan alkhairi, yana mana addu'a Allah ya sa ai karatu lafiya a tashi lafiya. Ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, ya ƴan uwa musulmi maza da mata, almutamassikuna bi kitabillahi, waɗanda suke riƙe da littafin Allah, fi ibadatihim wa mu'amalatihim, a cikin ibadodinsu, a cikin ma'amalolinsu, su fa sai yanda Qur'ani ya ce. Nudhakkirukum, muna tunatar da ku, bi anna hadhal wa'aza, wannan wa'azi da muke niyya in Allah ya yarda mu yi shi yanzu, lahu alaqatun, yana da alaƙa bil wa'azi Imawa wa Bichi, yana alaƙa da wa'azin da muka yi a garin Imawa, jihar Kano, da kuma wanda aka yi a garin Bichi a jihar Kano. Wa ta'aqibun aidan, kuma ci gaba ne har yanzu, li hadaini alwa'azaini, game da wa'annan wa'azuzzuka na garin Imawa da garin Bichi. Wa qad zakarna lakum, haƙiƙa mun ambata muku, fi wa'azi Bichi, a cikin wa'azin Bichi, kam marratan zukira suhufu Ibrahim fil Qur'ani. An gaya muku sau nawa Allah ya ambaci littafin Annabi Ibrahim wanda ake kiransa Suhufi Ibrahim fil Qur'ani, a cikin Alƙur'ani, saboda Allah ya masa sitan, ya yadda da shi, ya turo annabi da shi don a masa ibada da shi. Kuma mun gaya muku wa kam marratan aidan zukira Tauratu fil Qur'ani, sau nawa Allah ya ambaci Attaura, Attaura ta Annabi Isa, Musa alaihi salamu, saboda ya nada annabi ya turo ta don a masa ibada da shi. Wa kam marratan dhukira Injilu, sannan mun gaya muku sau nawa Allah ya ambaci Injila fil Qur'ani, a cikin Qur'ani aidan har yanzu. Wa kam marratan dhukira Zaburu li Dawud alaihi salam, sannan mun an faɗa muku sau nawa Ƙur'ani ya ambaci Zabura ta Annabi Dawuda a cikin wannan Alƙur'ani namu mai girma. Wayannan littattafai gaba ɗayansu Allah ya yarda da su, ya yarda a masa ibada da su, kuma sannan duk wanda ya yi ibada da su Allah ya masa alƙawarin aljanna. Wa qulna lakum aidan, sannan mun gaya muku zukirasmul Qur'anu fil Qur'ani 76 mawdi'an. Alƙur'ani da ya tashi ambaton kansa da kansa da suna Alƙur'anu, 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 ka haɗa da ƙur'ana marasa alif da lam. Malam, sai da Allah ya ambaci Alƙur'ani sau 76. ‘Yan uwa musulmi, bismihi zahiri, da sunansa na zahiri, Alƙur'anu, Alƙur'anu, la bid damiri, ba da lamiri ba, kamar a ce innahu la qur'anu, alhawu din ake magana shine damiri, ko a ce innahu la qaulun fasl, ba su wa'annan ba, wa ghairihima min ad-dama'iri, da wasu sunannakin na lamirai irin wa'annan. A'a, tsuransa Alqur'ani, Alqur'ani shine ya ambata sau 76. ‘Yan uwa musulmi, ba da lamirai ba, ko ka huwa, ka ce wa ma huwa bi qauli shaytani, ko wa ma huwa illa dhikrun, da huwa, a'a, ba da irin wa'annan ba, wala bismi, wala bil isharati.
Ba kuma sunayen Qur'ani da aka ambace su ta ishara ba, a ce haza, a ce haza, inna haza lahuwa haqqul yaqin, ko a ce wala bismil kitabi, a ce zalikal kitabu, ba irin su ba, a'a, ba irin wannan ba. Zukira bismihi zahiri alqur'anu aw qur'ana, inda Allah ya ambace shi da alqur'ani ko alqur'ani. Walam yuzkar ismul Bukhari wa Muslim wa Tirmizi wa Ibn Majah wa Nasa'i wa Abu Dawud fil Qur'ani walau marratan wahidatan. Allah bai ambaci wa'annan ba ko da sau ɗaya. To a ina ka samu?